Ku danna mana subscribe domin samun bidiyon mu idan mun ɗaura, sannan ku danna ƙararrawa domin sanarwa. Fassarar mafarki darasi na 28 tare da ni Admin 9 daga nan tashar mu ta YouTube mai suna Gidan Tara. A yau ma zan karanto amsoshin wasu tambayoyi da kuka turo mana. Wani mutum ya zo wajen Muhammad bin Sirin domin a fassara masa mafarkinsa. Da ya zo wajen Muhammad bin Sirin, sai ya gaya wa Muhammad bin Sirin cewa ya gan shi a sama, ya gan shi a tsakanin sama da ƙasa, yana tashi yana tafiya. Sai Muhammad bin Sirin ya ce, buri ya ma yawa, ka buraci wasu abubuwa da yawa a ranka, shi yasa ka yi wannan mafarki. Wannan mafarki yana da faɗi sosai, in Allah ya so ya yarda nan gaba kaɗan za mu kawo shi cikakkensa. Kuma bayan haka akwai darasin da muka yi a baya wanda ya yi bayani mai yawa game da wannan ɓangare na mutum ya gan shi a sama. Muhammad bin Sirin da kuma Nabilisi da Ibn Shahin dukkaninsu sun ce idan mutum ya yi mafarki cewa gidansa ko ɗakinsa ya faɗo, to alama ce da take nuna cewa akwai alheri mai yawa, sannan kuma akwai amfani wanda yake mai yawa ga wanda ya yi wannan mafarki. Don haka Ibn Sirin ya ce idan mutum ya yi mafarki cewa ɗakinsa ko gidansa ya faɗi gabaki ɗaya ya rushe, to alama ce da take nuna cewa zai samu wasu kuɗi waɗanda suke masu yawa. Amma idan mutum ya yi mafarki cewa shi da ya mafarkin ya zo ya rushe gidan wani mutum, sannan kuma ya san wannan mutumin, to alama ce da take nuna cewa zai samu kuɗi ta hannun wannan mutumi. Amma idan mutum ya yi mafarki cewa gidansa ko ɗakinsa ya faɗo masa, to alama ce da take nuna cewa yana cikin matsanancin buƙatar kuɗi, sannan kuma zai samu kuɗin a nan kusa. Muhammad bin Sirin ya ce idan mutum ya yi mafarki ya ga ƙwai na kaji a cikin mafarkin, to mafarkinsa yana nuna cewa zai samu dukiya ko kuma zai samu ɗa namiji. Wannan ma wani ɓangare ne na fassarar mafarki mai faɗi. In Allah ya so ya yarda gaba kaɗan za mu kawo shi mu yi bayani dalla-dalla a kansa. Muhammad bin Sirin ya ce idan mutum ya yi mafarki ya kama kifi wanda yake babba, to alama ce da take nuna cewa yana gab da samun wata ni'ima da arziki wanda yake mai girma. Muhammad bin Sirin ya ce idan mutum ya yi mafarki cewa ya kama kifi da hannunsa ko kuma ya yi amfani da ɗaya daga cikin abubuwan da ake kamun kifi ya kama kifi, sannan kuma bayan ya kama kifin ya zo ya ci kifin, to alama ce da take nuna cewa zai ji wani labari na alheri, labarin da zai faranta masa rai, ko kuma ya zamana cewa wani burinsa ya cika wanda zai sa shi farin ciki mai tsanani. Wannan ma wani babi ne wanda yake da faɗi, in Allah ya yarda nan gaba kaɗan za mu kawo shi cikakkensa. Malaman fassarar mafarki suka ce idan mutum namiji ya yi mafarki ya ga matarsa ta mutu, to wannan mafarki yana da wasu ma'anoni waɗanda suke mabambanta. Idan ya zamana cewa a cikin mafarkin kawai gani ya yi matarsa ta mutu, amma bai ga ana jana'izarta ba, ko kuma bai ga ana yin kuka ba, sannan kuma bai ga ana yin ɗaya daga cikin abubuwan da ake ma mutum ba bayan ya mutu, to alama ce da take nuna cewa zai samu alheri wanda yake mai yawa.
Amma idan ya zamana cewa a cikin mafarkin ya yi mafarki bayan ta mutu sai ya ga ana yin kuka wanda yake mai tsanani, wanda yake ihu ne ba wai hawaye ba ne, to alama ce da take nuna cewa ko dai zai yi hasara ko kuma zai shiga cikin wata matsala. Malaman fassarar mafarki suka ce idan mutum ya yi mafarki ya sa bakinsa yana tsotsar al'aurar wata mace wacce bai sani ba, to alama ce da take nuna cewa zai samu wani alheri mai yawa wanda alherin nan zai ishe shi, ko kuma zai samu wani alheri mai yawa wanda alherin nan ya ishi gabaki ɗaya mutanen gidansa. Malaman fassarar mafarki suka ce idan mutum ya yi mafarki cewa gashi nan a filin tashin alƙiyama, ma'ana mutum ya yi mafarki ya gan shi a filin tashin alƙiyama, to alama ce da take nuna cewa zai samu nasara akan abokan gabarsa, ko kuma ya zamana cewa alama ce da take nuna cewa zai yi tafiya a nan kusa ba tare da daɗewa sosai ba. Wannan wasu kenan daga cikin ma'anonin fassarar mafarkin tashin alƙiyama. Babi ne wanda yake mai faɗi, in Allah ya so ya yarda muna gab da kawo shi cikakkensa. Da wanda ya mana tambaya cewa ya yi mafarkin ya je wani guri da Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya je, to in Allah ya so ya yarda za mu kawo wannan ansar cikakkiya. Amma dai fassarar ganin wani annabi, ganin ko ma wani annabi ne, to fassara ce mai kyau, sai dai idan ya zamana cewa mutum ya gan shi a cikin wani kamanni wanda ba su dace da annabi ba. Sai dai kuma yana da kyau duk wani wanda zai yi mafarkin wani annabi ya zamana cewa ya san siffarsa. Idan ya zamana cewa ya san kamannin annabin, to haka ya fi ma'ana, mafarkin ya fi daraja sama da a ce kai baka san kamanninsa ba, kawai ka yi mafarkinsa. Mun gode, ku kasance da mu a cikin darasi na gaba. Ku danna mana subscribe domin samun bidiyon mu, sannan ku danna ƙararrawa domin sanarwa.